Gaisuwa zuwa gare ku. Muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na muku Dr. Professor Makari na Najeriya, kamar kan kuka sani. Sheikh, sannun ku da zuwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh, ya iyali, ya gajiya? Alhamdulillah, kamar kan da nuna, za mu tattauna da Sheikh mu ƙara samun haske kan wannan, saboda kan da za a yi mu samu waraka da kamar ayar na suratul Tauba da yake cewa in kana aba'ukum har ƙarshe. Ƙarshe dai Allah ya ce idan kun zaɓi soyayyan waninku, wato iyayenku ko arzikinku ko wani abin duniya, shine mafi soyuwa gare ku ga manzon Allah. Sai Allah ƙarshe shi ce wa lakum fasike, sifata mu da fasikci, wato wanda yake ba mu kasance ka bi abin umarnin da Allah ya gaya mu ya ce a yi ba. Wato a cikin wannan aya da fili mun gani wanda ya ce yana son manzon Allah, ya kamata soyayyar shi da manzon Allah da shi manzon Allah kuma ya wani zance wanda kuma ya bambanta wanda suka yi hijiran. Wato wancan aya ya nuna wanda ba su bi hijiran ba gaba ɗaya su sun fito fili, to an san wa'annan ba su tare da manzon Allah ba, su sun shafi son duniya fiye da su shafi son manzon Allah. Amma cikin wanda suka yi hijiran, a hadisi kuma sha annabi ya ce innamal a'malu binniyat, shi ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, wa man kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu, har ƙarshe. Wato a cikin hadisi kuma annabi ya bar mun fahimta cewa waɗanda suka bi shi kuma suka yi hijiran tare da shi ba su duka ne kuma suka dace da abin nema ba, saboda da yawansu sun bi shi a zahiri, amma a zuciyarsu akwai abin da yasa suke yin shi. To kaga wannan shi yasa muka je ya kamata maluma ku warware muna soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bin hanyarsa. Me ake nufi da soyayya manzo Allah? Me ake nufi kuma da bin hanyarsa? Shi sa ina kama maudu'i kenan. Amma sai za mu fara kan a ɗaya muna bayani da in an ce soyayya, me ake nufi da soyayya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To zan fara da bada haƙuri cewa ya kamata kowane abu za a tattauna da mutum akalla ya zama ya san abin da za a tattauna da shi, ya shirya masa. Yana daga cikin girmama masu kallonka da masu sauraronka ka kyautata shiri na maganan da za ka yi da su lokacin da za ka yi. Kada ka yi magana ba tsararre ba, ba kuma bai ƙunshi duk abin da ake so ba. To ban san maudu'in da za a yi magana aka ba sai bayan ina zaune a wannan wajen. To a soyayya yana da ma'ana a shari'ance, yana da ma'ana a al'adance. So da yawa muna kuskure. Na ɗaya, ina so in yi wasu gyare-gyare amma ba kai tsaye ba cikin muƙaddimar da kai. Ba wanda zai iya hukunci da zuciya. Shin wane a zuciyarsa yana son manzan Allah sallallahu alaihi ko baya son shi? Ba mai iya wannan hukuncin. Duk abin da mutum zai hukunci da shi, aikin da aka aikata a zahiri. Aikin zahiri shi yake hukunci akan abin da ke zuciya, amma ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyan bayi sai mahaliccinsu. Kuma abin da ake kaddara shi ne duk wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ne. Sai dai wannan soyayyan kuma matakai ne, hawa hawa ne, na wani dole ya ɗara na wani. Ba wanda yake da iko yi wa wani hukunci da rasar masa da soyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda hukunci ne akan abin da yake cikin zuciya. A sai dai ayyuka, a hukunci akan ayyukan mutane. To soyayya kala biyu ne. Akwai soyayya ko da yake in za a bi tafasil na malamai za a sa su fi haka, amma dai yanzu abin da za mu tsaya kai kenan a magana. Soyayya wanda shari'ar musulunci ta shar'anta a yi wa wani abu wanda ake yi don neman samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da ake yi, don neman, wato don ya zama biyayya ne kake wa Allah a lokacin da kake wannan abin. Wannan abu ne wanda yake yana daga cikin abubuwan kyawun addinin musulunci, ya samar da wani nau'in soyayya da bawa zai yi shi, wanda kamar in ka lura, a Amr ibn al-As ya ba mu labarin irin wannan abin da ya sami kansa na ya ji ba abin da yake ki bayan ya musulunci, ya ji ba abin da yake so.
Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a wannan shari'a din, shari'a ta ce ya so sai ya so. Kamar Sayyidina Umar, shi ma ran da musulunta, shi ma haka ya fita, ba abin da yake ki kamar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya koma gida, ba abin da yake so kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka idan muna magana a nan, duk da al-mahabbatu tabi'iyya tana da muhimmanci, ba wanda zai ce ba ta da muhimmanci. A za ka iya kiranta aljibilliya, ko da jibilliyar ma daban, amma dai za ka iya haɗa su a waje ɗaya. To, tana da muhimmanci, amma ba kanta ake magana ba ana maganar shari'a. In ana maganar shari'a, ana maganar mahabba ce ta bin umarnin Allah. Ana so saboda Allah ya ce a so, ana ki saboda Allah ya ce a ki. Kamar irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ji, kaga duk da mahabba ce ta ɗabi'a kawai yake yi na wato rashin so ne na tab yake yin ma a naman damu, ko a so ne na tab yake yi wa kabewa. Suna jin kawai ya so, sai suka ji suna so saboda yana so. Wannan kaga isa kololuwa kenan ta har mahabbar ka shar'iyya din ka gina ta akan wancan mahabban ta taba ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka taƙaice, in ana maganar soyayyar da muke magana mu a wannan bigiran, to za ta zama ana magana ne akan wancan soyayya ta shari'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. A hadisin da ya sani.
Ka kasama mana, ko da ka ce akwai fiye ga haka, soyayya yana yi tabi'i, yana yi shar'iyya. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kan da ka gabatar mana shi shar'iyya ne ko? To ma'ana in dai abu ko ya zama shar'iyya, ai idan mutum duk wani musulmi kenan ya kamata a samu wannan abu tare da shi.
Ya wajaba, ba musulmin da babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi, ba zai yiwu ba. Dole duk musulmi akwai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi. Haka ake fardanta, da an rasa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da musulmi, ya zama munafiki. Ya zama munafiki. To amma hukunci akan munafikai ba nawa ba ne da naka. Ita shari'ar musulunci gaba ɗaya tana hukunci akan abin da yake a bayyane ne. Ba wanda zai iya cewa wani munafiki ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya a faɗin wani munafiki ne, sai kuma irin waɗanda ya amintar musu, irin su Huzaifatu ibn Yaman, Allah ya ƙara masa yarda, da ya amintar da shi akan sanin munafikai, da irin su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, babu madinatul ilmi, da shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su, da kuma irin waɗanda manzo Allah ya sanar cewa mu faɗa su wani da wani munafikai ne. Amma ba haka ba, sanin munafiki abu ne da ya keɓanta da Allah subhanahu wataala, sai wanda Allah ya sanar. In banda munafiki, duk musulmi yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki su mutane su yi hukunci shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma biyayya ba shi ne soyayya ba. Soyayya, biyayya, soyayya sababi ne na biyayya, biyayya musabbab ne na soyayya. Amma zai yiwu har yanzu, don da a ce sababi ne da suke da alaka talazumiyya, da zai zama gwargwadon yawan biyayya gwargwadon yawan soyayya. To kuma ba haka ba ne, kamar yadda za mu gani a hadisin Abdullahi Hima, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa shaidan soyayya, duk da gashi yana cikin wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Saboda haka zai yi mutum yana cikin abin da manzo shari'a ba ta so, amma kuma dai wato ma'alama da mu za mu biyayya, ko da yake a ita ce alamar da ni da kai Allah ya ba mu mu yi aiki da su domin sanin soyayyen bawa ga Allah da manzan Allah, shine kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Alaman da ni da kai za mu gane soyayyen masoyi shine mu ga yana biyayya ga wannan wanda yake so din. Shi kuma shin akwai soyayya a zuciyarsa ko babu, ko ya awanta ko ya kaza, ba abu ne da shari'a ta ɗaura wa ɗan adam hukunci ga ɗan uwansa ɗan adam akai ba. Wannan tsakanin bawa ne da Allah, kamar ikhlas ne. Shine mafi girman alaman soyayya. Sannan kuma daga cikin alaman kana so a ga kana aikatawa. Idan ka ce kana son abu amma baka aikata shi, to kaga ko Rabi'atul Adawiya ta ce: "Hada la'amruka fil qiyasi shani'u wa badi'u, law kunta sadiqa hubbihi ta'si ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Hada la'amruka fil qiyasi shani'u, law kunta sadiqa hubbihi la
Mun gode ƙwarai. Sai har yanzu ina son mu dan shiga cikin zancen soyayya kuma. Shi ne wanda a bakin ku kuke ji kuna mana bayanin abin da Sheikh Ibrahim yake ya faɗi game da soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin diwani. Akwai wata zance da Sheikh Ibrahim yayi, akwai ire-iren su, kamar yadda yake cewa, ya ce maha hubbuhu hubbas siwa, inna hubbahu mata yarsahan fil qalbi yanfi siwa jahra. A wani wurin can kuma gaba a cikin Abal Qalbu ya ce: wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairi fa ghayru rasulillahi laysa bi ta'lam. Ko da yake ce kai muna dazu ka nuna mana cewa shi soyayyan hawa hawa ne, matsayi matsayi ne. To wannan soyayya irin wannan shi Ibrahim yake yi mana bayani ko fada cikin wannan abiyat shine ake neman kowane musulmi da so ya yi mutum ya ce yana son manzon Allah, yana jin son manzon Allah, amma kuma yana kuma son wani abu kuma. Ko dai soyayyar manzon Allah, kamar kan da shi Ibrahim ya faɗi cikin baitin muka karantawa, in ka so, in dai soyayyar manzon Allah ya tabbata zuciyanka, komai ba za ka so shi ba kuma bayan manzon Allah ba, ma za ka so komai ba kuma bayan manzon Allah.
Na farko dai ina fahimce ka, shi soyayyan siwa da aka ce a nan ana nufin akasi ne. Wato duk abin da aka so shi saboda san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har yanzu san manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya idan ka so garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka so iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka so kalan tufafin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da san makiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka haɗa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da san Abu Lahab ba. Shine siwa da ake nufi a nan wajen. Ba za ka yi ba zai mutum yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mai cutar da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko makiya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana a can a son wanda baya san Allah, bi banatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Saboda haka irin wanda ake nufi kenan ba za a so ba. Amma duk abin da ya zama ya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wani nasabi ko da wani sababi, to wannan ba a kiran shi siwa a irin wannan wajen. Za a so shi saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ka so zuwa masallaci da wuri saboda soyayyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka so qiyamul layli cikin dare saboda son manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka so aswaki saboda son manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka so shi saboda kawai wani dalili daban, wannan kaga saboda wancan dalilin naka ne. Amma in dan Allah, dan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya zama ibada.
Masha Allah.
Na'am.
Sai kun gode. Sai wannan ya ce bari mu yi kira da zancen maulidi ko nuna soyayya gare shi. Shin shi akwai maulidi, ashe akwai musulmi da bin maulidi kenan?
To ai nan ne ake kuskure. Nan ne ake kuskure. Maulidi yana da ma'ana biyu. Yana da ma'anan murna da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana da ma'anan hanyar da aka nuna murna ɗin. Hanyar da aka bi aka nuna murna ɗin. Saɓani tsakanin al'ummar musulmi gaba ɗaya fa ba a kan murna da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal ba. Shi yasa nake yawan faɗa. Ba zai yiwu musulmi Rabiul Awwal ta shigo ta fita yana baƙin ciki cewa a wannan waje wannan sannan ya zama cikakken musulmi ko sannan ya zama yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sharadi ba ne, ijtihadin sa ne. Ita kuma ijtihadi a ka'ida, idan malami ya ijtihadi ya ce masailil ijtihad, wasu malamai suna cewa fi masailil khilaf, duk da Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi maganganu da yawa akan masailul khilaf, ya kamata a ce ko masailul ijtihad, amma ba inda muke magana kenan masailul ijtihad. Akwai malamai da ko kamar Bishrul Marisi ya tafi akan sabanin malamai akan wannan, amma wannan asali ne, la inkara fi masailil ijtihad. Dan haka shi wancan da yayi ijtihadi ya ce zan yi murna da samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba zan yanka shanu in dinka sababbin tufafi in zo in kwana ina yabo da sauransu ba. Abin da ya wajaba ga duk mu'mini, ga duk musulmi. To in ka ƙara da harshenka ranar.
Haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ta yabansa, ka ɗauki diwani ka karanta, ka ɗauki alburda ka karanta, ka ɗauki hamsiya ka karanta, ka ɗauki taibatul gharra ka karanta, ka ɗauki littafan maulidi ka karanta, ka ɗauki littafan shama'il da sira ka karanta. Wannan duk sunan shi kana murna da samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ƙara ta hanyar yanka nama da dafa abinci da ciyar da mutane da sauransu, wannan ka ƙara ne da aiki, matukan abin da kai ba haramun. Amma sai aka zo misali cikin aikatawa sai aka aikata haramun, wannan haramun ɗin ba zai justifying cewa murna kake ya mai da shi shari'a. Har yanzu sunan haramun haramun, sunan shi kuma abin asalin abin shari'a sunan shi ibada ibada. Saboda haka idan ya cakuɗa da haram, sai a haramta wannan abin da ya cakuɗa da shi haramci. Amma asalinsa a matsayinsa na murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan a matsayinsa na murna. Sannan wanda ya ƙi yi, bai kamata ka ce mashi baya son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda bai yi wannan taron ba. Matukan akwai murnan a zuciyar shi, amma inda zai ce maka shi wallahi baya murna da samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to in ya san ma'anan abin da ya faɗa ya yarda.
Ba mu da wani yawan saɓani, amma ina gani mu masu maulidin da wanda yake ba su yin kan da muke yi, da ina son ko da ka ba da nasiha yanzu, ina son ka ɗan kara nasiha ɗaya ɗaya. Ina son mu address ɗin waɗanda ba su yi kan da muke yi. Da yawan lokaci Qur'ani ya nuna mana fala tazazaru wa tafshalu wa tazhaba rihukum. Wani abubuwan, wani abu da bai kamata a ce mun yi saɓani har mun rabu ba, shi ga an mai da shi wani abu har ai kai wani lokaci, wani lokaci gama ana kashe kashe wani abu kan kai. To kaga wannan bayani inda kowa ya gane haka, yasa da na so farko ka ƙara nasiha farko mu masu maulidin a ƙara yi mana nasiha mu gane idan wani bai yi kan da muke yi, kan mu ɗauke shi muke yi. In kuma wanda kuma shi kuma bai yi kan da muke yi, shi kuma kai ɗauke mu muke yi da muna yi kan da shi ma yake yi. Don Allah ka mana nasiha.
Haka ne, haka ne. Kuma gaskiyar magana, wato yawancin matsalan da ya faru, ya faru ne saboda an bar a turban da ya kamata. Ya kamata ragaman addini a hannun malamai ne. To amma shi kenan waɗansu 'yan bani na iya sun zo sun shiga fatawa, su suke jagoranta al'umma, shi sa suka jagorance su zuwa ga waɗannan rudanin da aka sami kai a ciki. Da haka kamar yadda ka nema, lallai muna nasiha ga wanda ba su maulidi su sani cewa matsala ce ta saɓani. Yadda ba suke ƙi yarda da a yi taron maulidin nan, to manya-manyan malamai, manya-manyan malamai a tarihin musulunci, Al'imam Abu Shama, ina yawan ambatan Al'imam Abu Shama saboda wani dalili. Na farko, lokacin da aka fara maulidi, lokacin da Almalikul Muzaffar ya fara taron maulidi da irin wannan sura, to babban malami ko cikin manyan malaman duniya mujtahidai a lokacin akwai Al'imam Abu Shama. Shi kuma Al'imam Abu Shama malami ne da ya sanu da yaƙi da biɗa. Ya sanu da yaƙi da biɗa. Sai ya wani littafi da yake kira Alba'ithu ala Inkari Biɗi wal Hawadith. A cikin wannan littafin nashi na Alba'ithu ala Inkarin Biɗi wal Hawadith, wanda ya wallafa don ya nuna inkarin bid'o'a, a ciki ne yi bayanin cewa amma irin abin da Almalikul Muzaffar yake yi baya cikin waɗannan bid'o'in da nake magana a kai. Abu Shama nan ba shine malamin Al-Imam Nawawi.
Allahu Akbar.
Shine malamin Al-Imam Nawawi. To ka gangaro ka sami irin su Al-Imam Nawawi, ka sami irin su Ibn al-Hajj a cikin Madkhal, ka sami irin su Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ka sami irin su al-Imam Sakhawi, ka sami irin su al-Imam Suyuti. Su ne kaɗai suka shahara da wannan ta'arifin nasu na biɗa da ya kai suka sanya maulidi cikin biɗa. Ko da yake kuma magana ce da take da faɗi, ya tabbata kurakurai ne, amma manyan malamai gaba ɗaya sun san yadda suka sannafa biɗa. Tun daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, malamin malamai, shi ya fara ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan, hadisin Jabir ko, falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Sayyidina Umar ya zo a aikace ya babbaka mana wannan da ni'matin bid'atu hadi ko. Sannan Abu Sa'id, al-Imam Shafi'i ya zo ya fassara, ya ce biɗa akwai mai kyau, Akwai mara kyau, saboda suna kallon abin albid'atul lughawiyya, wato kalmar a luganci idan an ambace ta, to za ta zama akwai mai kyau ba ta dace da shari'a, akwai mara kyau wanda ta saba da shari'a. To haka malamai har aka zo aka sami a malamai irin su ba ya rarraba bid'a zuwa wannan kaso biyar ɗin, ko wajiba da mustahabba da mubaha da makruha da muharrama. Ko malamai duk suka tafi akan wannan, in banda dai shi Ibn Taymiyya da Ibn Rajab da Imam Shafi'i da suka saba da malamai a cikin su kuma har sabanin nasu ma a ƙarshe in ka zo zaka samu kuma ba su saba ba. Domin yanzu misali Ibn Taymiyya, duk da irin tarifan da ya yi akan bid'a da maganganun da ya faɗa, shi kuma yazo ya ce yin nafila raka'a 39 irin na malaman har aka samu 39. Saboda haka ala kulli halin wannan magana ce mai faɗi, amma magana ce ta malamai. Illan da yake faruwa shine jahilai da 'yan ansaful ulama, wato 'yan rubabbun malamai da suke sa baki cikin maganar da tafi ƙarfin su. Saboda haka gaskiya almajiran ilimi, don Allah su riƙa komawa wajen malamai don fahimtar waɗannan masailin kuma.
Zancen ittiba kaɗan.
Amma dai kuma ina roƙon kada mu ƙara fiye da minti 5.
Eh, insha Allah za mu abin nan, da shi da mu ci insha Allah. Ana iya samun musulmi wanda yake kamar kada muka tabbar bature, to amma yana da wasu halaye kuma wanda yake fita hanya, ke saba ma Allah, hanyar Allah. Shin ya damu nasabta wannan soyayya da shi hali?
Na faɗa, Shehu Mushe Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala shine at-tawwab, shine al-ghafur. Idan tuban Allah bata sauka akan mu'minai ba, to kan ma za ta sauka? So haka dole mu'mini ya saba wa Allah domin Allah ya tajalli da sunan shi at-tawwab da al-ghafur akan wannan bawa. Dole ne a sami saban Allah, ba wani iskali a ciki. Da kuma idan da babu saban, to ba tafawut kenan tsakanin bayi, wani bai fi wani ba kenan.
Masha Allah.
So haka ko a biyan sahabbai ana samun so manzo Allah da ya so ba zai saba ba, kila shi ya fi ka kusanci da Allah.
La ilaha illallah.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a wani hadisi, kada ka ga bawa wato cikin saban Allah. Afwan, akwai magana na
Wannan da inna rajula la ya'malu amala ahli janna fi ma yabdu lin nasi
wa huwa min ahli an-nar. Na'am. Ka san hadisin lafazi duka yana shi kuma duka Bukhari da Muslim suka rawaito shi duka biyun, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitab, da kuma fi ma yabdu lin nas. Wato fi ma wannan mujaddad da yawa daga sufaye suna ɗauka ana magana akan kamar malamatiyun ne. Ka san malamatiyun ko? Waɗanda wato nau'i ne na sufaye waɗanda saboda su ɓoye martabansu sai suna rayuwa irin sauran mutane, kila har a zahiri ma suna tashabbufi da wasu abubuwa da za a ce saban Allah ne, amma a hakika ba su tashabbufi da waɗannan abubuwa. Magana ce mai tsawo, ba na son shiganta. To amma a muhimmin abu dai shine saban Allah, dan kaga bawa cikin saban Allah ba alama ce ta cewa wannan yana cikin yana matrudun an rahmatillahi ba. Zai yi tuba, tuban da ka tuna mutumin da wacce ta yi zina, aka je ana jifanta, jininta ya sha taɓi tsillan ɗaya daga cikin sahabbai ya zage ta. Manzo Allah sun san shi ka zage ta, alhali ta yi tuba, tuban da an raba wa dukkan al'umma da sai ta ishe su. Shi yasa Ibn Abdullahi Sakandare yake faɗi a cikin hikam ɗinsa, saɓan Allah da ya haifar da ƙasƙantar da kai da neman gafaran Allah da jin cewa an yi laifi ana neman tuba wajen Allah ya fi biyayyen da ya haifar da ji da kai cewa mu na Allah ne.
To shi Ibrahim ya yi wannan magana cikin da ma'asiyatu turisu jalla khairun wa
Na'am, sharru. Saboda haka abin da ake nema, bawa ya zama mai kaskantar da kai, mai neman gafarar Allah, amma kar ya amince wa makrullah, kar ya faɗa wa sabon Allah da gangan, kar ya je, kar ya zama kuma mai israri a cikin sabon Allah, watan mai dagewa a ciki. Amma dan an sami sabon Allah daga mu'mini ba alama ce ta baya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, Sheikh, wallahi mun gode ƙwarai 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 ƙwarai, kuma muna son mu nemi afuwa, kai muna ai muna afuwa gaskiya. Ya kamata mun baka maudu'in Ko da yake ba mu da mun shakka ba, muka ce a Sheikh dai ko kwana ya tashi muka tada shi, mun san kowane an samu kenan. Mu muna da wannan yaƙini, Sheikh, kuma na san ko baka sani ba, mun san Allah ya mani. Amma gabanin haka muna ma Alhaji Maliki ko wanda yake na USA, wanda yake yana taimaka mu, eh.
Sarkin Faila.
Sarkin Faila na Na UK.
UK. Kuma
Muna mai godiya da irin taimako da yake muna.
Shine presidentin Tijaniya Council Europe.
Muna mai godiya da irin Allah ya saka mai da alhairi. Ya zo yau gaskiya samun Sheikh da shi aka gaya min na an samu Sheikh yau, nace a'a, wallahi alhamdulillah, inda ni ma na samu Sheikh na yi dan fira da shi, ni ma sa alhamdulillah za mu shiga cikin danshin shi. Yasa Sheikh yasa muna magana.
Kuma a jiya a wajen maulidi mun yi magana akan samar da gidauniya da sunan malam babanmu, kakanmu, Maulana Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu, domin kula da lamarin marayu, domin yana daga cikin abin da ya fi faranta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kulawa da maraya. Mun sani duka tun muna ƙanana, ba mu kai shekaru ba, mu kai a azuzuwan farko a ibtidaiya muke karanta ana wa kafilul yatimi. Saboda haka lallai a wannan shawara tana nan, kuma ina ganin idan yan uwa za su da mai da hankali wajen samar da wannan gidauniya da sunan malam, zai zama ɗaya daga cikin mafi girman abin da za a tabbatar da sunansa. Allah ya kara masa lafiya, ya tsawaita rayuwarsa, da shi kuma abin da aka fi buƙata. Musamman akwai bayan Allah da yawa da sun sadaukar da rayuwarsu don hidiman addini, wasu su ba sami ɗaukaka ba, amma dai a man addini cikin ƙasa mu kyautata zaɓe, ko mu san cewa amana ce wannan ta Allah a kanmu, kuma Allah zai tambaye mu a kanta gobe kiyama. Saboda haka mu tsaya mu ga mun zaɓi mutane wanda suka cancanta, masu aminci, masu gaskiya, masu ƙwazo, domin su ciyar da wannan ƙasa gaba. Kuma mu tabbatar da cewa shi wanda za ka zaɓa ba shi ne zai kawo maka canji ba. Canji yana nan a ciki na ni da kai. Sai dole sai kai kanka ka canza, dole sai ka zama nagartaccen mutum.